A wannan bidiyon zan nuna muku wata hanya, ko in ce wata dabara da ake amfani da ita a duk lokacin da kake son kai amfani da Seedance 2.0. Kowa ya san Seedance 2.0 in dai kuna amfani da wannan hanyar da na baku kwanaki, wanda in mutum bai san hanyar ba zan ajiye ta a comment section, yanda za ka samu kai amfani da Seedance kyauta ta wani application da ke China. Na yi bayani dalla-dalla a bidiyo, zan ajiye shi a comment section. So amma yau zan nuna muku wata dabara kuma da za ku rinka amfani da shi duk lokacin da ka ba Seedance hotonka ya ma generating bidiyo. Kun san yana rejecting ɗin shi. Seedance yana rejecting hoton mutanen gaske, sai dai kawai ka bashi prompt ko ka bashi wata halitta wadda ba ta mutane ba, sannan ya maida ma ita zuwa bidiyo. So na ce a wannan bidiyon akwai wata yar dabara da za mu nuna muku wadda za ku sa Seedance ya anshi hoton nan naku, sannan kuma ya muku generating kuma irin bidiyon da kuke so da hotonku. Wannan ƙalubalen da yau insha Allahu za mu ture shi. Idan wannan ne bidiyon ka na farko tare ka fara cin karo da wannan bidiyon namu na farko, to ka tabbata ka yi subscribing da mu, kuma ka yi liking, ka yi sharing, saboda duk wayansu 'yan dabaru da suka taso a wannan pejin, a wannan channel ɗin ne za ku rinka samun shi ba tare kun sha wahala ba, kuma kyauta. So da farko dai abin da za mu yi kai tsaye shine, kamar yadda kuke gani, ga wani nan da kuke ganin nayi, kun ga nan hoto ne na bada, sannan aka maida min shi haka kamar yadda kuke gani. Yawwa, kun gani? To inda da ne ko sai Seedance su ce muku wani turanci, ya muku wani cananci, ya ce muku copyright ba zai iya ba da sauransu. So ku biyo ni a sannu a sannu daga farko har ƙarshe don ku ga irin dabarun da ake yi domin a ƙirƙiri image to video a cikin Seedance, kuma ba tare da ya ce ba zai maka da hoton da ka bashi ba. Farko dai, matakin farko da ya kamata ka yi shine ya kasance kana da hotonka. In ba ka da shi, ya kasance kana da shi. Misali, za ku ga hotonka wanda kake amfani da shi kamar yadda kuke gani, gashi zan shiga cikin wayata zan ɗauko hotona. Kamar yanzu misali kuna gani, da wannan hoton nake son zan yi amfani. Kun ga dai hotona ne kuma kamannina ne ba tare da wani 'yan canje-canje ba. So ya kasance kana da hotonka haka, in son samu ne kuma ya kasance hoton naka bayan shi duk baƙi ne, fari ne ko kuma blank ne dai, ya kasance babu wani hayaniya a bayan shi da sauransu. So bayan ka mallaki wannan hoton naka, to yanzu kafin mu fara abin da nake son in nuna muku, ina son in amfani da wannan, in je da wannan hoton zuwa wannan application ɗin inda muke zuwa mu amfani da Seedance 2.0. Ku ga abin da nake son in fahimtar da ku cewar rejection ɗin da suke ma hotuna idan ka sa hoton gaske lokacin da za ka yi generating prompt. So na farko dai zan buɗe application ɗin kamar yadda kuke gani. Sunan application ɗin gashi nan dai da Chinese ne, kun gan shi nan gurin. Na yi bidiyo kan shi, zan ce muku zan ajiye muku a comment section ga wanda bai sani ba. So misali gashi na shigo application ɗin haka. So idan na shigo application ɗin haka, abin da zan yi a nan gurin kamar yadda kuke gani, zan zo nan daidai nan gurin, za ku ga inda aka sa Seedance a jiki. So da haka idan na taɓa Seedance ɗin nan gurin, so a nan gurin zan ɗauko hoton da zan amfani da shi. So misali sai in ɗauko wannan hoton kamar wanda na ce muku, gashi nan na kawo wannan ɗin, na saka shi a ciki. Rubutun nasu da Chinese ne, amma dai in mutum ya fahimci abin da ake yi to duk ba sai ya wani damu ba, tunda dai kai ka san dai inda za ka shiga. So saboda ga yadda na sa hotona nan gurin, in na ɗan je nan gurin za ku ga akwai 10 second ne highest suke da shi. Sannan kuma akwai aspect ratio ɗinsu, za ku gani suna da aspect ratio ɗinsu da sauransu. Sannan da kuma prompt ma, in kana da wani prompt da kake son kai amfani da shi. So amma wannan saboda na sa hoto ne aspect ratio shi yasa ba zai hito ba, daidai hoto na daidai abin da za a bani kenan. Saboda haka a nan gurin nan zan sa prompt ɗina. So saboda haka nan gurin na ga dama in ce bari in yi wani ɗan guntun prompt kawai, yanda ni na san dai rejecting za su yi damai. Dama za su yi rejecting ɗin shi ne. Misali bari in ce make mutum kamar yadda kuke gani, misali on top of water, kamar yadda kuke gani. To kun ga na bada wannan hoton, na ce kuma a yi wannan use the image reference, create a video. Misali gashi, create a video making this man walking on top of water.
Kamar yadda kuke gani. To gashi na tura. To yanzu bari mu gani abin da za su yi mun magana. Yanzu za su yi gaddama, za su yi kamar sun ɗauka daga farko. Bari ku gani. Gashi nan ka kamar sun ɗauka. Ayya, to kun gani sun yi rejecting. To dama abin da nake son in nuna muku kenan. Sun ɗauka kuma sun yi rejecting. Saboda haka yanzu zan kwafi wannan canancin gaba ɗayan shi, gashi na kwafe shi. Zan kuma je in nuna muku abin da suka ce a Google Translator, ko kai amfani da ChatGPT ka fassara abin da aka ce. Gashi zan yi pasting wannan canancin a nan gurin, kuna gani. To me suka rubuta? Kun ga abin da suka rubuta. For portrait protection purpose, kun gani, Seedance 2.0 only support generating videos from authentic portrait. You can create a clone for menene authentication or use other model to continue generation. A taƙaice dai sun yi rejecting wannan dai hoton saboda sun ga hoton gaske ne. So dama abin da nake so in nuna muku kenan. Yanzu sun yi rejecting wannan hoton kai tsaye, ba za su yi da shi ba suka ce, saboda hoto ne na gaske. Inda cartoon ne na sa za su anshe shi, amma hoto ne na gaske, sun yi rejecting ɗin shi. To abin da dama nake son ku fahimta kenan. To saboda haka yanzu zan koma mu ci gaba da aikin mu kai tsaye. Zan dawo cikin inda hoton nawa yake. Kun gan shi nan, hoton nawa a cikin gallery ɗinka yake. To kowane gallery na waya dai mun san dai bai rasa dai editing. In ma bai da editing, duk dai ka san yadda zaka ka sa ma hoton nan abin da zan sa mai yanzu. Kamar yadda kuke gani, gashi hoton na shigo cikin shi haka. To haka zan taɓa abin biro kayan nan na editing ne. Shi wannan ana editing hoto da shi ne. To a kowace waya tana da wurin da ake edit photo. In ma baka da shi, ka amfani da Canva ko ka amfani da duk abin da zaka yi amfani don ka editing. Saboda haka ga abubuwan editing ɗina sun fito. Zaka zan yi amfani da wannan mark ɗin. Kun ga wata marker nan ko mark up. Gashi nan na taɓa shi, zan yi amfani da wannan jan. Kun ga na taɓa shi. Saboda haka zan selecting faɗin abin da nake so amfani da shi in na jan abin nan ɗin. Kun gani, ja ne dai nake son amfani da shi, gashi na taɓa. To saboda haka sai yanzu kan daidai ido na ɗin nan da kuke gani sai in yi haka. Kun gani? Kun gani, in samu dai in kamar rufe daidai ido na guda ɗaya haka. Kun gani? Kun ga haka? To haka yayi, sai kawai in saving ɗin shi. Kun gani? To kun gani, wannan abin shine matakin farko. To yanzu na canza hotona, sannan kuma na rufe mai ido guda ɗaya da jan marker kamar yadda kuke gani. Shikenan, na gama mataki na farko. So mataki na biyu kuma sai yanzu kuma in yi amfani da wannan application ɗin wanda ake ce ma Snapseed. Akwai shi a Play Store. In ma baka da shi, ka je Play Store ka download ɗin shi ko App Store. Sunan shi Snapseed. Za ka je Play Store ɗinka ne kamar haka, sai kai searching ɗin shi kamar yadda kuke gani. Gashi na danna gurin searching, sai in searching Snapseed. Gashi kun gan shi nan. Kun ga yadda yake. In baka da shi, ka buɗe shi. Idan ka buɗe shi haka, sai ka shigo. Bayan ka shigo, ko a can ɗin zan ma iya yin aikin, amma dai abin da ya sa na dawo da mu Snapseed nan don mu ji daɗin aikin ba tare da wani wahala ba. So abin da za ka yi kawai, sai ka zo under tools. Da ka zo under tools ɗinka haka, za ka zo ka nemo text. Kun ga text gashi nan ko? Sai in taɓa text. Bayan na taɓa text, sai in select line. Kamar misali gashi na yi selecting wannan babban, sai in jawo shi in aje shi nan sama haka kamar yadda kuke gani. Kuna gani ko? Sai in taɓa shi, in goge rubutun da ke ciki, in rubuta wannan abin kamar yadda kuke gani. Ina rubuta character reference sheet. Kun ga abin da na rubuta ko? Sai in ɗaura shi kawai haka. Shikenan abin da zan yi. Kun fahimta? Amma dai abin da na ɗauko, na ɗauko hoton da ba shi ya kamata in ɗauko ba. Saboda haka zan je in ɗauko wancan wanda na yi ma jan marker. Wanda na ɗauko ba shi ba ne wannan. To zan dawo in ɗauke shi wa ga nan kamar yadda kuke gani, gashi. To ko ma ka fara da Snapseed ɗin ne ko ka fara da jan marker, duk wanda kai dai ɗaya ne. Yanzu dai gashi nan na ɗauko, na zo tools. Yawa, na zo tools, na zo ƙasa, na zo under text, sai na zo wurin wannan text ɗin ne selecting, sai na ja shi sama haka. Kuna gani? Sai kuma in taɓa shi haka don in yi rubutu a cikin shi kamar yadda kuke gani. Gashi zan rubuta character reference sheet kamar yadda kuke gana rubuta shi, sai in saving haka. To sai in daidaita shi kawai a haka a saman wannan abin kawai haka. Shikenan, ya gamsar da ni. Sai in danna wannan abun marking ɗin, sai in danna export, sai kawai in danna wannan abun kawai kamar yadda kuke gani. Ga yanan zan na danna shi ko shi ko saving, duk wanda ka danna hotonka ya save. Kamar yadda kuke gani dai gashi, zan iya shiga in gan shi duk inda nake son shi. Kamar yadda kuke gani, gashi hotona a cikin gallery ya fito. To wannan na gama da wannan kenan. Sannan sai kuma in dawo in koma zuwa wannan application ɗin nawa a wanda zan yi amfani da shi ɗin na Chinese ɗin. Gashi na wanda suka yi rejecting hoton da na ba da tun farko. So yanzu kuma sai yanzu in ƙara taɓa wannan Seedance ɗin kamar yadda kuke gani, sai kuma in je in taɓa wannan gurin plus ɗin, sai in ɗauko hoto na wanda na yi rubutu da komai da komai kamar yadda kuke gani. Gashi nan dai na kawo shi, wanda na yi crossing ja a ido na kamar yadda kuke gani, da kuma ne rubutun kuma Character menene reference sheet. Kamar yadda kuke gani dai, gashi wannan shi ake buƙata. Saboda haka sai kuma nan ka zo ka sa prompt ɗinka da za ka yi amfani da shi. So a nan gurin ina da wani prompt da nake son amfani da shi wanda zan ɗauko shi a ChatGPT domin generating shi wannan bidiyo ɗin. To gashi na shiga ChatGPT ɗina. Bayan na shiga ChatGPT ɗina haka, zan jira ya buɗe. Bayan ya buɗe, zan je inda na creating prompt ɗina. Kamar yadda kuke gani, gashi zan je in ɗauko shi. Yauwa, ga nan na bada prompt. Dama dai kun san sakan 10 suke badawa. So ina ce ChatGPT ya min sakan 10, scene guda biyu. So saboda haka gashi zan ɗauki wannan wanda zan yi amfani da shi. Yauwa, ga nan na danna style ɗin haka, na kwafe shi, sai in kwafe shi. Kamar yadda kuke gani, gashi wannan prompt ne na bidiyon da nake son zan amfani da shi. Gashi na ɗauke shi haka. Saboda haka sai in dawo nan a cikin wannan inda ake amfani da Seedance ɗin. Kamar yadda kuke gani, gashi sai in rubuta. Farko abin da zan fara rubuta, using the abin nan, misali yadda kuke gani, character reference sheet as a reference. Kun gane haka? Kuna gan shi ga using the character reference sheet as a reference. Yawwa, kamar yadda kuke gani na rubuta shi. Yana nufin yi amfani da wannan as a reference. Sai in ɗan ba da space ɗaya haka, sai in zuba prompt ɗina kamar haka, kamar yadda kuke gani. Sai in zuba prompt ɗina haka. Kun gani? Kun ga abin da ne ko? To sai kawai in tura musu shi haka. To yanzu ga nan suna reading ɗin shi. So bari ku gani yanzu in za su rejecting ɗin shi ko ba za su yi ba. Gashi nan dai suna reading. Kun ga nan sun ɗauka ko? Kun gani? To kun ga da suka ɗauka yanzu, kun ga ba su ce za su yi rejecting ba. Kun ga ya tsaya a wannan ɗin. To alama ya karɓu, alama za su yi min bidiyon kenan, alama ba za su yi rejecting ɗin shi ba. Da za su rejecting ɗin shi, za su yi sauri su kawo wani cananci, ba za su tsaya a jikin wannan ba. To abin da dama nake son in nuna muku kenan. Kun ga 'yan dabarun da ake yi. Saboda haka yanzu za mu jira bidiyon mu ya zama ready, ku ga yadda bidiyon mu yake. Sannan kuma daga yau ku je ku fara amfani da hotunan ku a cikin Seedance 2.0 domin amfani da character ku ba tare da an yi rejecting ɗinta ba. Za mu saurara yanzu mu ga sakamakon bidiyon mu, sannan kuma sai kuma ku je ku jaraba. Yauwa, to yanzu kamar yadda kuke gani dai gashi, kuna gani? Kuna gani, gashi ya gama min bidiyo na. Zan buɗe muku shi. Kun ga dai fuska ta ce. Kun gani? Ya kuka gani? To haka abin yake. Sai kawai ka danna abin downloading ɗinka, ka downloading abinka a cikin wayarka kai tsaye ba tare da ka sha wata wahala ba. To da fatan za ku je ku maimaita kuma ku iya irin wannan abun, wannan dabara. In kun lura dai, gashi dai kuna gani dai. Kun gani, hotona ne ya fito kai tsaye ta dabara ta rufe ido gudan da na nuna muku. Kar ku manta da subscribing. Kamar yadda muke ce muku, za ku rinƙa samun hikimomi da dabaru na AI a koda yaushe.